Sauran waɗanda ake ƙarar sun haɗa da kwamishinan shari'a na jihar Kano da kuma hukumar ƙasa da safayo ta jiha. Masu ƙarar dai sun zargi gwamnatin Kano da cefanar da wuraren da suka haɗar da filin wasa na Mahaha da ke unguwar Ƙofar Na'isa da kuma katangar filin wasa na Sani Abacha da ke unguwar Ƙofar Mata. A karon farko dai, Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje na wuce gona da iri wajen siyar da irin waɗannan wurare masu amfani ga al'ummar jihar Kano. Barista Bashir Yusuf Tudun Wazirci shine lauyan Abba Kabir Yusuf ɗin, ya kuma yi wa Premier Radio ƙarin bayani kan wannan ƙara da suka shigar.
Ya ga yunkurin da gwamnatin Kano ta yi ko ma ta riga ta kammala wajen cefanar ko bayar da filin wasanni na Ƙofar Dan Agundi wanda ake ce masa Mahaha, kuma a matsayinsa na ɗan Kano ya ga cewa bai kamata yana nan ya ga ya bari gwamnati ta yi haka ba, domin guri ne wanda gwamnati ta tanada domin wasannin matasa, wanda za ka gani da kanka matasa sun fi mutum 5,000 da suke amfani da gurin su zo su yi wasanni a samu, kuma daga nan ma wasu suke shiga manyan kulabluka har su samu su ta waje, wanda ya zama ma sana'ar wasu a gurin.
Baya ga wannan kuma, masu ƙarar sun yi ƙorafi kan siyar da wasu kotunan shari'ar musulunci zuwa ga wasu ɗaiɗaikun mutane ko kuma masu zaman kansu, wanda shi ma suke ganin hakan ya saba wa dokar ƙasa.
Yunkurin da gwamnatin Kano ta yi da kuma matakan da ta ɗauka na sayar da ko kuma bayar da wasu kotuna na shari'ar musulunci ga waɗanda suke masu zaman kansu, wato private individuals, domin su mai da guraren gurin sana'a, su a fahimtar su ba daidai ba ne, ya saba da ka'idar da doka ta tanada, ya saba da damar da Land Use Act ya ba wa gwamnati ta yi amfani da shi, domin su kotuna ana yin su ne don su zama suna kusa da mutane, don haka ne zai sa mutum idan an bashi yana da wata damuwa ya maza maza ya shigar da ƙara domin ya nemi haƙƙinsa.
Masu ƙarar dai sun shigar da ita ga babban mai shari'a na jihar Kano, Justice Nura Sagir, wanda kuma ya sanya ranar 10 da 11 ga watan Nuwamba domin fara sauraron ƙarar. Afiya Haruna Ado, Premier Radio.